Daga yau ku ji daga bakina, na canza ra'ayi, zan yi takarar. Ku saurara, ku saurara saboda lokaci. Ku saurara in kammala bayani. Tun da dai na ce ba ni bai fi san ba ko, to na ce zan yi sama ta faɗo ko kuma a yi girgizar. Sannan ina godiya ga DPO cewa kariyar da suka ce za su bani na yafi, bani buƙata. Ba ni son ta commissioner of police, ba ni son ta AIG, ba ni son ta IG, kuma ba ni son ta Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma akwai majalisar waldar duniya duka, ba ni son kariyarsu. Na wadatu da kariyar Allah. Kul inna.
To yanzu wannan dan kulubutun dan gidan Rufa'i Sani Hanga, wannan dan kutumban shi ne baya gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano. Kana kallo har shugabannin jihar Kano yake ɗaukowa yana karanta musu sunayen mata, wanda inda kanan ta san kanta irin wayan na ɗan kulubutun ai zane shi ya kamata. A nan ne ma nake so in yi kira da jami'an tsaro, wallahi ko su ja wannan dan kulubutun dan gidan sanata Rufa'i Sani Hanga kunne, ko kuma wallahi mu gwada masa daidai da yau, domin mu ma 'yan zamani ne. Abin da yake gaya wa iyayen gidanmu, wallahi za mu juya mu fara gaya babansa, domin uba bai fi uba ba. Lahi lazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san Rabi'u Musa Kwankwaso ba irin sun Rufa'i Sani Hanga yake buƙata kuma.
Suwa yake buƙata kenan?
Wallahi ya san Rufa'i Sani Hanga sinkin fakitin ne, ba wata rana da zai iya masa, domin ba wani mutum ɗaya da zai iya zaɓen Rufa'i Sani Hanga ko ya zaɓi Kwankwasiya don Rufa'i Sani Hanga, sai dai a zaɓi Rufa'i Sani Hanga don Kwankwasiya. Shi isa ya fake a jikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yin maye fake ga agala, domin ba dan Injiniya Abba Kabir Yusuf yana magana akan Kwankwasa har gobe mai gidansa bane, ba dan Zaure yana hana mu taɓa maganar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, da Rufa'i Sani Hanga ya zama ɗan kuka mai ja uwarsa jifa, da zaka ga yanda zamu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason. Amma dalilin da yasa har gobe Kwankwason yana da wata kima a idanunmu, shi isa ba za mu maye mu gurbin su ba, kamar yadda suke ƙoƙarin su ɗauke hankalin mutane daga faɗin ayyukan alkhairin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya al'ummar Kano ba. Wannan wace irin lalacewa ce a ce duk Kano kana shugabantar al'ummar mazaɓa local gamman 15, mazaɓa 100 da wani abu, a ce duk waɗannan al'ummar wajen kusan sama da mutum kusan miliyan 1, a ce ba wani wanda zai iya zuwa ya ba Rufa'i Sani Hanga kariya sai ɗansa, babu wani wanda zai iya zuwa ya magana akan mutuncin Rufa'i Sani Hanga sai ɗansa.
Ko saboda ya fi kowa saninsa, ya fi kowa jin zafin abin da ake faɗa.
Saboda yan ne suke ci. Wannan ɗan kulubutun fa da kunne na ji ana hira da shi, har sai din wannan interview ne na ajiye ta, yana maganar shekara ta 2024, budget din su na kuɗin su na budget da aka sa musu biliyan 9. Dan Allah al'ummar Kano ta tsakiya, a tsakaninku da Allah, mutum ya tambayi ko san Rufa'i Sani Hanga kake, tambayi zuciyarka tsakaninka da Allah, domin Allah zai tsaye da kai ranar alkiyama ya tambaye ka akan shaidar da ka bayar. A Kano Central kaga aikin Rufa'i Sani Hanga da ya kai na biliyan 3 ma? A Yanzu zaman da nake a zaman kotu nake, muna shari'a da Sanata Rufa'i Sani Hanga. Azumi na uku kenan muna wannan shari'ar, shekara kusan 2 da wani abu kenan tsakanin ni da Rufa'i Sani Hanga muna shari'a. Kuma abin da yake zargin na gaya masa, har yau bai iya kawo wannan abin gaban kotu an yi plain ɗin shi ba, kamar yadda ya ce na gaya masa a wani gidan rediyo, a yi plain ɗin abin a kotu a tabbatar da an yi, amma har yau bai janye wannan abin ba. Har kotu ce ta umarce ni da cewar in je gidan rediyo in ba shi haƙuri ne wa kotu biyayya, na je na bada wannan hakurin, bai daina zuwa kotu ba, ba su daina wannan shari'ar ba. To idan za su yi against ɗin wani yana kama wani, su ya kamata su fara against ɗinsu, ko kuma a'a, abin nan ne da Bahaushe yake cewa in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kakan kowa ma, shine suke ganin cewar su sun yadda su kama mutum, amma kuma ba su yadda su a kama su ba in sun ci zarafi.
Amma misali, baka gani watakila kalaman da ake faɗa ne na adawa kamar da suke faɗa, ita gwamnatin Abban nan dama da irin hamayya da ta zo ta samu kanta, har ma ake ganin cewar gwamnatin ta kafa da kafafuwanta?
To ai ba wata hamayya inda wuce hassada kawai. In ka kalli tsarin gaba ɗaya magana Sanata Rufa'i Sani Hanga akan mai girma gwamnan jihar Kano, magana ce kawai ta tsunzurutun hassada.
Me yasa zaka ce hassada?
To dalili, na ji yana cewa duk wannan tumatuman ya fi su iya siyasa, shi kawai don an raina shi ne. Kai ka raina kanka, kai ka zubar da girmanka, kai ka zubar da mutuncinka. Ni kai na ɗayar mai wadari da ko kansila ban taɓa yi ba, na wahalar da kai a gaban kotu wajen shekara 2 da wani abu baka iya cin min ba. Ya za ka haɗa kai ga Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya iya nasara, ya iya samun ƙuri'a sama da miliyan 1 a jihar Kano? Wai shin shi Rufa'i Sani Hanga ma ya tuna mana shekararsa nawa yana takarar sanata, me yasa ba ya iya tsayawa da kafa sai ci zaɓe ne? Ai kai ma abin da ya kamata ka yi, ka tsaya da kafarsa. Kuma wallahi Mala Aliyu, bari in gaya duk wanda yake saurare na, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya san Rabi'u Musa Kwankwaso ba irin sun Rufa'i Sani Hanga yake buƙata Wallahi ya san Rufa'i Sani Hanga sinkin fakitin ne, ba wata rana da zai iya masa, domin ba wani mutum ɗaya da zai iya zaɓen Rufa'i Sani Hanga ko ya zaɓi Kwankwasiya don Rufa'i Sani Hanga, sai dai a zaɓi a Rufa'i Sani Hanga don Kwankwasiya.
Suwa yake buƙata kenan?
Shi isa ya fake a jikin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake yin maye fake ga agala.
Amma misali, duk wato ranar da ya masa, ana ganin cewar ya tsaya tsayin daka ya kare mutuncin Kwankwaso da Kwankwasiya, cewar shi ba za a ci wannan amana da aka yi da shi ba.
To ai Rufa'i Sani Hanga ba inda ya kare mutuncin Kwankwaso, domin ba dan Injiniya Abba Kabir Yusuf yana magana akan Kwankwaso har gobe mai gidansa bane, ba dan Zaure yana hana mu taɓa maganar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, da Rufa'i Sani Hanga ya zama ɗan kuka mai ja uwarsa jifa, da zaka ga yanda zamu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason. Amma dalilin da yasa har gobe Kwankwason yana da wata kima a idanunmu, shi isa ba za mu maye wa gurbin su ba, kamar yadda suke ƙoƙarin su ɗauke hankalin mutane daga faɗin ayyukan alkhairin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya al'ummar Kano ba, su ɗauke hankalin mutane daga irin ayyukan alkhairin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya yi wa al'ummar Kano ba, mu mai da hankali wajen mai da martani. To ai mu ba wawaye bane in su suna jin su suna da wauta.
Amma wasu na ganin cewar ƙoƙari fa ake ana yi musu ɗauki ɗaiɗai ɗin nan domin a toshe bakin su kada su yi hamayya da gwamnatin jihar Kano.
To yanzu wannan dan kulubutun dan gidan Rufa'i Sani Hanga, wannan dan kutumban, shi ne baya gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano? Kana kallo har shugabannin jihar Kano yake ɗaukowa yana karanta musu sunayen mata, wanda inda kanan ta san kanta, irin wayan na ɗan kulubutun ai zane shi ya kamata. A nan ne ma nake so in amfani da jami'a wannan damar in yi kira da jami'an tsaro, wallahi ko su ja wannan ɗan kulubutun ɗan gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga kunne, ko kuma wallahi mu gwada masa daidai da yau, domin mu ma 'yan zamani ne, don abin da yake gaya wa iyayen gidanmu wallahi za mu juya mu fara gaya babansa, domin uba bai fi uba ba.
Amma misali, baka gani watakila shi yana ƙoƙari kare mahaifinsa, kamar yadda ake ta faɗa cewar ku ne ma kuke wato hamayya da mahaifinsa, shi yasa yake bashi rigar kariya?
Malali, wannan wace irin lalacewa ce a ce duk Kano kana shugabantar al'ummar mazaɓa local gamman 15, mazaɓa 100 da wani abu, a ce duk waɗannan al'ummar wajen kusan sama da mutum kusan miliyan 1, a ce ba wani wanda zai iya zuwa ya ba Rufa'i Sani Hanga kariya sai ɗansa, babu wani wanda zai iya zuwa ya magana akan mutuncin Rufa'i Sani Hanga sai ɗansa.
Ai saboda ya fi kowa saninsa, ya fi kowa jin zafin abin da ake faɗa.
Saboda in an sato su ne suke ci, shi haka ba wanda ya ci, shi sa kaga babu wanda zai zo ya abin nan. Wannan dan kulubutun fa da kunne na ji ana hira da shi, har sai min din wannan interview ne na ajiye ta, yana maganar shekara ta 2024, budget din su na kuɗin su na Na bajet da aka sa musu biliyan 9. Don Allah, al'ummar Kano ta Tsakiya, a tsakaninku da Allah, mutum ya tambayi ko sarrafa isa na ga kake, tambayi zuciyarka tsakaninka da Allah, domin Allah zai tsaye da kai ranar alkiyama ya tambaye ka akan shaidar da ka bayar. A Kano Central kaga aikin Rufa'i Sani Hanga da ya kai na biliyan 3 ma, tsakaninka da Allah?
Kana nufin ka ce ba a yi waɗannan ayyuka ba kenan?
To wannan ai tsabagen zalunci ne kawai da damfarar al'ummar Kano ta Tsakiya, a ci su da buguzum, a ɗauko wata rigima a fake da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a ci gaba da cin amanar talakan jihar Kano, a ci gaba da cin amanar al'ummar Kano Central, ana ba su kuɗin su kamar yadda yake faɗa biliyan 9 ba. Allah ya isa inda kuɗi na.